الله الرحمن الرحيم. فجعله آخر المرسلين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وأنزل عليه كتابه الحكيم، وشرح به دينه القويم، وهدى به الصراط المستقيم، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من يموت كما بدأهم يعودون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Duk da karatuwar lokaci ban fara da wuri ba sabila da wasu uzurai. Kun sani da ran Lahadi za mu fara ci gaba da wannan karatu na littafi cikin risala, wanda kuma sai muka yi rashi Lahadin da ta wuce, aka yi rasuwa, shi yasa ba mu yi ba sai yau. Dan uwa Hafiz Awwal Muhammad Sani, ina ji rana ita yau ne muka kai shi. To wannan shi ya dakatar da karatunmu na ranar Lahadi. Duk da yan uwa ina ta ganin sakonku, amma a yi haƙuri. Kuma muna ƙara mika ta'aziyya na rashin wannan ɗan uwa namu hafizin Alƙur'ani, wato Malam Awwal, wanda rayuwar shi gaba ɗaya ba da Alƙur'ani gaba ɗaya. Wannan shi ya kawo mana jinkiri na ci gaba da wannan darasi. Ina ga mun yi darasi na ɗaya, yanzu muna da mu shiga na biyu. Malam Awwal ya ba da rayuwarsa guda gaba ɗaya cikin karantar da mutane Alƙur'ani, kuma muna fatan Alƙur'ani ya zama ya cece shi, domin abin da ya rayu akai kuma ya mutu akai kenan. Domin abin akwai abin tausayi. Shi yasa Imamu Shatibi yake cewa ba ma shi ba, mahaifinsa wanda ya haife shi yana da wannan kambi na ɗan shi, ya haddace Qur'ani da tajwidin shi kuma yana karantar da shi. Yace malabisu anwarun min at-taj wal hula fama zannukum bin najmi inda jazaihi jazallahu anna a'immatul lana naqalul qur'ana asban musalsala. To kaga ba ma shi ba, iyayensa ma an sa musu wannan laftu na girma na cewa ɗansu ya yi amfani da Qur'ani. In an ce amfani da Qur'ani, ya haddace Qur'ani, yana karantar da Qur'ani, kuma ya rayu akai kuma ya mutu akai. To wannan shine wannan malabisu anwarin din zai samu akan shi. Shi yasa kamar yadda hadisin da Imam al-Bukhari ya yi ikhrajin sa, kuma hadisi na Usman bin Affan da yake cewa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairi daga cikin ku shine wanda ya karanta Qur'ani da ka'idojinta, wa 'allamahu, sannan kuma ya karantar da shi. To rayuwar wannan bawan Allah ya karantar da Qur'ani, kuma sannan gaba ɗaya rayuwar ya shafe ta akan karantar da Qur'ani, ya koya ya karanta. Ina tara muna wajen ta'aziyya, dan uwa Shehu Sulaiman yake gaya min wasu batu wanda sanda na zubar da kwalla. Muna tare da Malam Abdullahi Galadima, har yake bani labari, yake cewa wato su Malam Awwal, Allah ya ji kanshi, sun samu tarbiyyar Qur'ani da wuri. Lokacin da Shehu Sulaiman ya yi musabakar duniya ya samu nasara kuma ya dawo, to akwai wani ɗan Burkina Faso da ya ji karatun Shehu Suleiman, sai ya biyo Shehu Suleiman har nan Jos. Domin me? Domin ya zo ya ƙara fa'idantuwa yadda ya ji karatunsa. Ya tattaro iyalinsa suka zo, domin yana Saudiya lokacin da aka yi wannan musabaka. Da ya zo ya sauka a gidan Sheikh Ismail Idris, sai Sheikh Ismail Idris ya ce a kira mu Alhaji Muhammadu mai dan kunne. Aka kira mai shi, ya ce wannan a sama mai gida da shi da iyalinsa su zauna. To zaman shi a gidan Alhaji Muhammadu sai ya zama yaran Alhaji Muhammadu sun tasirantu da Qur'ani. Wannan malam Burkina sai ya zama dan Burkina Faso ne, sai ya zama ya karantar da su Qur'ani sosai. Yanzu yana Kano kamar yadda ake gaya mu. Eh, yana Kano da zama. Sai ya zama sun tasirantu da Qur'ani, wato ya abin nan grooming ɗinsu akan hadda Qur'ani da ka'idanta. To wannan abin sai ya taimake shi. To kun ga asai ka san mutum mai ilimi ne, ka bashi dama sai ka karu da shi. Kaga shi ya biyo wani malami ne da ya ji karatun shi na musabaka daga ƙasar Saudiya. Da ya zo kuma su kuma sai suka yi amfani da wannan daman, Suka zama yau ga sunan duk sun haddace Qur'ani, kamar su Alhaji Muhammad Sani, kamar su Alhaji Salisu, sun yi haddan Qur'ani sosai. To su Malam Awal duk sun tasirantu da wannan malami. Sabila yana daga cikin kamar abin da na faɗa muku a tafsirinmu na azumi, yana daga cikin tasiri na malam, Allah ya ji kansa. Wato idan ya ga mutum mai son addini ya zo wajen shi, sai ya tura shi irin wayannan gidaje na addini, ya ce ku je ku zauna a gida kaza, sabila da yana ganin sun fahimci sunna kuma za su riƙe mai bakinsa. Kamar su Alhaji Muhammadu, su Alhaji Idris Mai Kasir, Allah ya kara musu lafiya. To wayannan mutane ne na Allah, dan haka wayannan sun tasirantu da wayannan mutane. Sa'annan kuma kun sani musabaqar Alqur'ani, lokacin da malam ya ga wani zama da suka yi a Libya, wani shahararren mutum fasto haka ko kuma bishop ne lokacin kafin ya musulunta, Dr. Yaqub a Italy, ya ce sun shirya ga duk yadda za su yi, ba lokacin da aka ba ku labarin wannan, amma sun shirya yadda za su yi su karya madarisul Qur'an ko madarisul tahfiz na Alqur'ani. Aka shirya, Saudiya da Kuwait suka cire makudan kuɗi domin a yi wayannan karatuttukan, domin a dawo da yara akan wayannan madarisul tahfiz, a dawo da su akan madarisul tahfiz. To malam sai introduce ɗinta a nan Najeriya, aka kawo ta ana yi. To shi yasa ga an dawo da musabaka, sabila da menene? Sabila da an kula Yahudawa sun shiga harkan Qur'ani a duniya, sai zama mahaddata Qur'ani sun rabu. Kaga wannan yake tuna min kaman gazwatul imama ne ko imama, mahaddata Qur'ani sun mutu kusan 40 ko sama da haka in ban manta ba, gazwatul yamama, wato mahaddata Qur'ani sun mutu. Wannan ya kawo jam'ul Qur'an fi ahdi Umar radiyallahu anhu, lokacin da Sayyidina Umar ya ce a haɗa Alqur'ani, har Abubakar ya ce to za mu haɗa wannan abun, ya aika wajen Hafsa ya ce a karɓo mai wani gefe daga cikin Alqur'ani, aka zo aka haɗa. To wannan sai ya zama mana mun samu yanci, tunda Annabi ya ce mu bi su, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. To wannan ya samu asali, aka zo aka fara karantar da Qur'ani. Muna addu'a da wanda suka raini Qur'ani a nan garin, musamman shi malam da ya introduce musabaka domin mahaddata Qur'ani su yawa. Da kuma kun sani an yi musabaka wanda da gaba ɗayan ƴan ƙungiyar Izala su suke musabakan kuma suke ci, kamar shi Shehu Suleiman, kamar su Malam Abubakar Riba, kamar su Malam Jafar Mahmud, duk sun yi musabaka, duk ƙarƙashin wanda sun tafi kuma suna Ahlus sunna suka tafi, wanda kuma kowanne daga cikin su malam da ya dawo ya ce a shirya mai abin nan walima sabila da nasara ko da yayi aka ce a shirya. Don haka waɗanda suka ba da goyon baya akan irin waɗannan karatuttuka na Qur'ani, kamar su Sheikh Alhassan Said Adam yayi ƙoƙari sosai, Allah ya ji kanshi gafarta mai, kamar su Sheikh Abdullahi Galadima su ma sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Da wanda suka ba da goyon baya aka raini mahaddata Qur'ani a nan Jos da Najeriya gaba ɗaya, wanda kusan nan ne headquarter abin. Wato hadda nake muku magana, hadda da tajwidi kuma na zamani, wanda kuma hadda a ƙarƙashin koyarwan Qur'ani da Sunna, wanda kuma shi ya raya musabaka a garuruwan mun nan. Don haka Allah ya ji kanshi ya gafarta mai, wanda suka biyo bayan su don ba da gudunmawar Qur'ani Allah ya gafarta musu. Za mu shiga kai darasi na biyu, kasatinmu na biyu a cikin wannan darasi na risala na Malam Abdurrahman Al-Qayrawani ko Mala yake cewa faj'alahu akiral mursalin bashiran wa nadhira. Sannan shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam faj'alahu, kaga duk inda kaga faj'ala to zaka yana musanna ne ila mafulai, wato bashiran wa nadhiran. Mun aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin ya zama mai gargaɗi, bashiran wa nadhiran, sannan kuma ya zama mai albishir da gargaɗi. Wa da'iyan ila Allah bi izni, sa'annan kuma ya zama mene mai kira zuwa ga Allah, wato duk da izinin Allah subhanahu wataala, domin Allah shi ya aiko su da manzanni da annabawa, Allah ne ya aiko su. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasul an ibudu Allah wajtanibu at-taghut, wato da izinin Allah. Waja'alahu sirajan munira, sa'annan kuma muka sanya shi ya zama mene fitila mai haske. Wato sanya annabi ya zama fitila mai haske ga bayinsa, wato Allah ya yi amfani da manzanni ta wajen ya haskaka wa bayi shirya. Don haka aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam wa sa'irul anbiya, sare da sauran annabawa da suka gabata, ba don komai ba sabila da dan adam kar ya samu hanzari na cewa ba a aiko mai manzo ba. Waja'alahu sirajan munira, ko kuma Sirajan munira, an sanya shi fitila wacce take mai haskakawa. Domin duk wata matsala ta zo addini za a ce warudduhu ila Allah war rasul, ku koma zuwa ga annabi, ku koma zuwa ga Allah da manzansa, to za a samu kuɓuta. Duk abubuwan da kaga ba a koma ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya haskaka hanyar abin, to galibi abubuwan shiririta ne. Shi yasa duk wanda yake jayayya a bisa ga abin da Allah ya ce, kai ma ka ce ga abin da manzan, ga abin da ka ce, to sai mu koma kuma fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Idan muka yi jayayya sai mu koma ga annabi. To in mun koma ga annabi kan kat kenan, dan haka haske ya bayyana. Za mu koma ga mene? Shari'a. Wa anzala alaihi kitabahu alhakima. Malam ya ci gaba da cewa wa anzala alaihi kitabahu alhakima. Sa'annan kuma muka sanya, wato muka sauka mai da littafi wanda yake hakima, wanda yake duk wani hukunci na hikima yana ciki. Ya kawo shi da ma'arifa, domin idan mun ce kitab ba wani littafi ake magana ba, shine Qur'ani wanda ya sauko samawiyun min indillah, wanda ya sauko daga Allah subhanahu wataala. Sa'annan kuma hakima, ya ce alhakima, sa'annan kuma wanda yake mai hikima a ciki. To amma kaga idan mun koma ga zallan Qur'ani sai mu ce sunnan annabi. Allah bayan sauko Qur'ani kuma ya aiko annabi tare da sunnan shi. Shi yasa wa man yutal hikmata faqad utiya khairan kaseera. Yutal hikmata liman yasha. Kaga idan ka koma magana Ibn Kathir da sauransu, duk wannan ayoyi suna magana ne akan sunnan annabi. Duk inda ka ji an ce hikima, domin inda an baka akan cewa hikima na kai tunani da ƙwaƙwalwa, kai tunani da abubuwan da yake wato na rayuwa, kai tunanin ka don ka janyo mutane, to da an shigo da bidiyoyi, da an shigo da shirka, da an shigo da wasu abubuwa kuma bayan haka. To amma sai aka ce alhakima ya zama littafi, wato sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce wa man yuta alhikmata faqad utiya khairan kasira. Duk wanda aka bashi wannan hikima in kuma faqad utiya khairan kasira, an bashi wani abu wanda nake na alkhairi wanda yake kasira yawa. Shine Qur'ani da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk abin da ya rabu da Qur'ani sai a ce akwai alkhairi a ciki. Kun gane? Khairun min alf shahr. Kaga saukar da Qur'ani kenan, kaga aka samu alkhairi. Kullukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Duk wanda babu mafi alkhairi a cikin ku zama wanda ya ne ya fahimci Qur'ani, ya karanci Qur'ani, ya koya kuma ya karanta. Kun fahimta? To wa'annan alkhairi kenan. Mun zo al'umma annabi Muhammad an ba mu Qur'ani, sai Allah subhanahu wataala ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sabila da me? Mun rabi Qur'ani, shiriya kenan. Wa anzalahu wa anzala kitab wal hikma. Sa'annan aka sauka masa da Qur'ani wal hikma. Kun fahimta? Wa sharha bihi dinahu al-qawima. Sa'annan kuma Allah ya mai bayanin wannan littafi ko wannan addini din wanda yake qawima, miƙaƙƙiyar addini, domin babu wani addini miƙaƙƙe kamar me? Al-islam. Duk wani abu da ka bi shi ba islam ba, to zai kawar da kai zuwa me? Zuwa ga tafarki na halaka, wanda kuma ba a fata. Shi yasa ita wannan addini miƙaƙƙiya ce. Dinun hanafiyan ko dinun hanafi, wato addini ne wanda yake miƙaƙƙiya, babu wani kwana-kwana. In kaga akwai kwana a cikinta, to sai dai in kai ka zo da kwanaka. Yanzu ku duba malam, duk wannan abubuwan da yake kawo mana, ka duba abubuwa ne wanda ya shafi tauhidi, tare da cewa littafi ne da yake karantar da mu mene? Fiqhu ibada. Kafin a can gaba bai kai mu ma yuhibbul wudu'i wal ghusl, kafin ya kai mu wancan babu, amma duk ka duba muqaddimat ɗinsa, duk yana karantar da mu akan mene? Akan Qur'ani da sunna. Akan mene? Akan tauhidi. A sai littattafan nan duk sun karantar da tauhidi. To kaga a sai duk tauhidi yake karantarwa. Sabanin yau wani zai zo ya ce a ba ruwana da littattafan fiqh. Kaga malaman sai suka yi mene? Sai suka yi ki da duk abubuwan da ya shafi tauhidi. A sai muqaddiman wannan littafi sai zama kamar yana karantar da mu tauhidi ne. Shi yasa ina gaya muku, duk wani abu da ya shafi tauhidi, da ya shafi karantarwa na addini, to zaka samu dole sai an kaddamar da tauhidi kafin istiqama. Duk sai an yi wannan abubuwan. Shi yasa duk wanda ka same shi mutamassik akan tauhidi da mutamassik akan sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a zama mutamassik akan sunna sai mutumin da ya fahimci tauhidi, to shi yake riko da sunna. Amma duk mutumin da ba shi da tauhidi, to ba shi da sunna. Ina fatan kun fahimta. Shi yasa Ba zai yiwu kaga mutum ya fahimci tauhidi ba kuma ka same shi bashi da baya bin sunna daidai, baya tamassuki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a yau har yanzu nake magana cewa za ku ga mu sabanin wasu ƴaƴa na Ahlus sunna ko kuma malamai na Ahlus sunna. Mu kun ga abin da muka fuskanta a baya, abin da muka ga iyayenmu a kai da kuma irin kalubalen da suka gani, sai ya zama mana cewa mun karanci cewa akan me ake musu wannan abubuwan, akan azabtarwa domin menene sun bi tauhidi. Sai muka gano to shi tunda suka riƙe tauhidi, mu kuma ba mu da asai wani minhaji, ba mu da wasu milla illa tauhidin. Shi yasa ga riƙe Qur'anin mu ba wai fariya ba, da riƙe hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saɓani ne da sauran malamai ko ƴaƴansu. Domin wani lokaci za mu ga iyayenmu sun shigo, Allah ya ji kamala, wani soyin muna gida za mu ga ya shigo da jini a jikinsa, kamar wani ma'araka da aka yi a Yalwan shi a Tafawa Balewa ne, ina ga lokacin da dan waye mu, amma muna yara sosai, ya shigo hancin shi yana zubar da jini, rigan shi duk ta ɓaci, babbar rigar shi da jini. Kaga bai gaya mana me aka mai ba, amma mu za mu bincika mu ji menene ya faru. A'a, a sai a wajen harka ne na addini sai aka mai wannan abubuwa. To kaga za mu yi wasa da addini? Sabanin mu sabila da yau zaka ga ƴaƴa sabila da ba samu iyayensu akan wannan abubuwan ba, ko kuma a'a iyayensu ba samu wannan kalubalen ba, ko da suna da'awar sunna, to amma ba samu wannan kalubalen ba, ba san ciwon abun ba, zaka suna wasa da sunnan. Zaka mutum ya taso gida na sunna, amma kuma har yanzu bai raba shi ya sa hoton wani wanda yake mushriki yana yabansa ba, tare da cewa mahaifin shi kuma Ahlus sunna ne. Amma kaga sabila da bana zargin su da wannan abin, sabila da su ba su tashi da wannan tarbiyyar ba, ko su malaman su ma kansu ba su tashi da wannan tarbiyyar ba, bare ƴaƴansu. Sabila da yadda mu zaka taba sunna a wajen mu ji zafi, su ƴaƴansu ba za ka taba sunna su zafi ba, sabila da me ba su yi riko da wannan sunnan ba, kai iyayen ma ba su yi riko da shi ba, ballantana ƴaƴansu. To wannan abubuwan nake nuna muku, idan kai riko da sunna to zaka samu hanya mabuɗiya. Sabila da mu abun ya shafe mu. Lokacin da nake karatu a ƙasar Sudan, bol kadai dan shiga in buga, amma wani da yake yana da kiyayya da abin da ya faru a baya na cewa iyayenmu sun karantar da sunna, sai ya shiga bol din sai ya kwashe ni a ƙasa ya tattara ni. Kaga mugunta ne ai. To qadallahu rabbuna wa jaffa al-qalam wa ma qada rabbuna ma zalam. Amma duk Allah ya kiyaye mu ba mu cutu ba, sabila da in mai tunani yayi tunani cewa gaskiya suka kira su iyayenmu, to ba wani abu da zai kautar da gaskiya in ba gaskiyar ba ta zo ta ƙara ɗaukaka gaskiyar. So da yawa za a aiko mana risala cikin waya ko cikin wasu abubuwa, kaga mutum ya turo ya ce muna bin ku bashi, ma'ana suna bin mu bashin abin da iyayensu suka musu na me, a iyayenmu suka ma iyayensu na me, iyayensu suna kira zuwa ga bori, tsafi, shirka, bid'a, son wani ba Allah ba, wani abu wanda yake na bid'o'i, iyayenmu suka zo suka haska, sai ya zama suna cewa muna bin ku bashin wannan abin da iyayenku suka, wato an hana iyayensu samun wannan kuɗin. Akwai wani ana ce mai Zakiru a nan Jos, ina ga sananne ne, wani maroki haka. Idan ya ga Sheikh Ismail Idris sai ya ce wallahi tunda ka hana a ba mu kai ka ba, sai ka ba mu kai. Ma'ana tunda ya hana a ba su kuɗi a wajen roƙonsu, to kai sai ka ba mu. To shi yasa nake kira ga mutane su fahimci sunna, su fahimci tauhidi, su riƙe shi gamgam. Sabila da ni bana zargin yara a yau ko iyaye a yau wanda suka fahimci sunna amma kuma suka yi sako-sako da ita. Sabila da mu kalubalen da muka gani a baya, gaskiya ba za mu iya barin ta ba, mu zo mu sassauta ta akan wasu. Shi yasa ga mu ba ma wasa da sunnan annabi, ba ma wasa da abin da muka fahimta na tauhidi. Sabila da me kowane abu yana tare da tauhidi, karantaswa na annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ƙarƙashin Qur'ani da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wayannan abubuwan za ku ga yana faruwa, amma insha Allah Allah zai kawo shi ƙarshe. Sabila da me? Sabila da sabanin waɗanda suka yi tamassuki da sunnan a yau ba su zama kuma mutamassikuna ba. Dan haka malam yake ci gaba da cewa wa sharha bihi dinul qawmiya wa hada bihi siratal mustaqima. Sa'annan muka daidaita annabi sallallahu alaihi wasallam akan as-siratal mustaqima, wato hanya madaidaiciya. Wace ce hanya madaidaiciya? Ita ce hanyar addinin musulunci wanda sabban nan suka bi. An'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, su ne wannan ihdina siratal mustaqim, inna ihdina siratal mustaqim inna shine sahabbai suke wannan addu'a, Allah ka shirya da mu hanyar wa'anda suka bi wannan daidai din, siratal mustaqima wa hada bihi siratal mustaqima. Sai ya ce mene kuma? Wa anna sa'ata atiyatu la raiba fiha. Malam ya ci gaba da cewa wa anna sa'ata, lallai lahira ko kiyama, lokacin tashar kiyama tana nan zuwa, la raiba fiha, babu wani kokonto a ciki.
So da yawa Allah zaka yana maimaita cewa kiyaman za ta zo, amma babu wani kokonto ba a ciki ba. Masu kokonton cewa kiyama ba za ta zo ba, kasan da yawa akwai masu haka, suna ganin kiyama ba za ta zo ba, amma tare da cewa za ta zo. Shi yasa a can cikin suratul an'am Ubangiji subhanahu wataala yake cewa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fiha. Da mu tara ku a farfajiyar kiyama wanda yake la rayba fiha, babu kokonto a ciki. Shi yasa Qur'ani gaba ɗaya ya tattaru akan rashin kokonto. Duk wanda yake kokonton wani abu guda ɗaya a Qur'ani to ya halaka. Alif lam mim zalikal kitabu la rayba fi hudan lil muttaqin. Wannan littafi babu wani kokonto a ciki, kuma shiriya ne ga waɗanda suke masu takawa. To kaga anna sa'ata la rayba fihi. Sannan Malam Qayrawani ya ci gaba da ce mana cewa wa anna Allah yab'asu man yamutu. Lalle Allah zai tayar da wanda ya mutu. A sai Allah zai tayar da wanda ya mutu. Tun daga magana Annabi Isa, wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Aminci ya tabbata gare ni ranar da aka halicce ni da ranar da zan koma kuma da kuma ranar da za a sake tashi na. A sai Allah zai tashi bayansa. Domin yana yi, kuma wannan shine kiyama. Ranar da za a tashe ku to rana ne kuma wanda babu wani kokonto a cikinta. Shine malam ya ce ya kawo wannan aya kama bada'ahum yahudun. Asalin ayan kamar yadda ya zo cikin suratul A'raf aya ta 29, kama bada'akum ta'udun, wato kamar yadda muka halicce ku tun farko. Shi yasa Ibn Abbas a wani hadisi ingantacce yake cewa ya kawo wannan ayan, wallazi khalaqakum faminkum kafiran wa minkum mu'min. Daga cikin ku an halicci wasu kafirai kuma an halicci wasu mu'minai. Ko ba haka ba? To kaga sai wasu dole a kafirci za su mutu, wasu kuma dole a mu'minanci za su mutu. Shi yasa kai dai ka yi wa'azi kurum, ba ruwanka da wannan. Sawa'un anzartahum am lam tunzirhum la yu'minu. Wasu Allah ya riga ya rubuta wani katama akan su, katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Ba za su taba fahimta ba. Shi yasa kai dai kai wa'azi, iyakar ka wa'azi. Me wa'azi baya fada, me wa'azi baya fada. Dan haka kai wa'azi akan abu. Shi yasa ko da mimbarin sunna da ya kafu akan wa'azi ya kafu, sawa'un duk wanda ya zo yana kare siyasa a mimbari ba malami ba ne, sa'annan kuma ba addini ba ne. Dan haka kada ku ɗauko siyasa ku sa a mimbarin sunna. Shi yasa kun ga abubuwan da yake faruwa ba shi da kyau. Duk yadda manyan 'yan siyasa a ƙasar nan suka so su penetrating mimbarin Izala, su Shehu Musa ya zuwa a wancan lokacin su shigo da siyasa a mimbarin sunna, malam yake bayarwa. Obasanjo 1999 ya so ya kawo wannan abin, malam yake a nan Sunna Hospital. Sa'annan manya-manyan 'yan siyasa malam yake. To yau gashi kuma gashi a yadda abin ya zama. Wannan kuskure cikin malamai suka yi a 1991 domin su karɓi harkar siyasa. Allah ji kan Sheikh Ismail Idris ya ki. To ita ce yau take so ta dawo. Wayancan malamai da suka yi wancan abun, to su suna jin tsoron malaman da suke kuma a yanzu su ma suna so su karɓi wannan abun su kawo ta ƙungiyar. To kaga wannan magana ne na trustee na ƙungiyar. Su waye trustee? Ina Alhaji Isa Waziri, ina Malam Yakubu Musa, suna trustee da suka rage a raye. Dan haka ku tashi ku faɗi manufar kafa ƙungiyar Izala. To dan haka ya uwa, malam mai Kairawani ya ce menene? Malam gaba Allah ya ce menene? Malam ya ce menene?
وأن الله سبحانه ضاعف لعباده المؤمنين الحسنات وصفح لهم بالتوبة عن كبائر السيئات وغفر لهم الصغائر باجتناب الكبائر، وجعل من لم يتوب من الكبائر صائرا إلى مشيئته. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Malam Kairawani yake cewa inna Allah subhanahu dha'afa li ibadil mu'minina alhasanat. Wato Allah zai ninka wa bayansa wato alhasanat, wato ayyuka na ladansu. Domin shi Allah subhanahu wata'ala ta yadda za ka yi alkhairai so ɗaya sai ninka maka shi so 10, ta yadda za ka aikata kuskure so 10 ya ƙi rubuta maka, kai in ka matsa da kuskuren sai rubuta maka ɗaya, in ka yi so 10 ya rubuta maka ɗaya, sabila fushinsa. Dha'afa li ibadil mu'minina alhasanat wa safa lahum bit-tauba, sa'annan kuma ya azurta su da wamene da tuba an kaba'ir sayyi'at, na daga mai manyan laifuffuka da suka gabata. Domin Allah ya buɗe ma bayansa ta yadda za su gane abu wannan kaba'iru sayyi'at sai su tuba. Wa ghafara lahum sighair, idan sun tuba daga manyan sai shi kuma ya yafe musu mene? Kananan. To haka Ubangiji yake, wa ghafara lahum sighair, sannan sai ya yafe musu mene? Wa'annan wa'anda suke mene? Kanana. Sabila da menene? Shine yake cewa, me yake cewa?
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش.
To banda wannan shine malamin yake cewa bi ijtinabil kaba'ir, sabila da mene? Sabila da sun guji mene yake gafarta musu manyan.
يجتنبوا كبائر ما تنهون عنه.
Eh, abin da malamin ya faɗa a littafi.
Cikin littafin.
Yawa, yake cewa sayati wa hum sighair bi ijtinabil kaba'ir.
باجتناب الكبائر.
Yawa, sabila da me sun yawa wa ghafara lahum sighair bi ijtinabil kaba'ir, sabila da me sun guji manyan sai Allah ya yafe musu kuma mene?
وغفر لهم الصغائر باجتناب نعم.
Ƙananan laifin. Kuma sannan wa ja'ala man lam yatub min al-kaba'ir sa'ir, sannan kuma wanda ba su tuba ba daga manyan, to wanda za su tafi akan mashi'ata Allah, mashi'ata sa'iran ila mashi'atillah, za su tafi akan in ya ga dama ya yafe musu, tunda shine bi aka malaifi. To ka gani shine malai ya kawo wannan aya da take cikin suratul mene? Take cikin suratul nisa aya ta 48, inna Allah la yaghfiru an yushrika bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Lalle Allah subhanahu wata'ala la yaghfiru an yushrika bi, baya gafarta laifin da aka hada shi da wani, amma wa yaghfiru ma duna zalika, abin da ya saba ga wannan bi ma'ana sabo, in ya ga dama kuma sai ya yafe ma mutum. Ya Allah, muna roƙonka ka yafe mana ƙananan zunubanmu. Ya Allah, ka yafe mana ƙananan zunubanmu. Don haka lokaci yayi ban fara da wuri ba, ina ga sati mai zuwa in ya sha Allah sai mu dora akan haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana nuna mun lokaci yayi, abin da muka faɗa zai madai, Allah shi ba mu lada, abin da muka yi kuskure ya Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Saka alkhairi. Malam, Allah ya saka alkhairi. Allah ya saka alkhairi.
Sai kaga za ka editing shi ne kawai.